Alarammomi, limamai da sauran dukkan masu ba da gudunmawa a wannan aiki. Allah ya sanya mu a aljanna gaba ɗaya. Kurakuranmu Allah ya yafe mana. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau muna 16 ga watan Rabi'ul Awwal, 1444 bayan hijira, daidai da 12 ga watan 10 2022, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wassalam. To muna wannan littafi na Al-Muwatta, kuma babi da yake magana akan harkokin rayuwa, mu'amala kenan. Dama akwai tauhidi, sanin Allah da abubuwan da sanin Allah ya tattaro, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai akhlaq da adab. Waɗannan aikace-aikace Allah ya ba mu ikon yin su daidai. Mu'amala, zamantakewar miji da mata har a samu ‘ya'ya, da makwabta da ‘yan uwa, ya za a zauna da su. Mu'amala ta biyu, harkokin rayuwa, saya, sayarwa, jingina, bashi, ƙwadago da sauransu, irad da sauran dukkan mu'amala za ta taimaka wa al'umma su zauna da taimakon juna tsakaninsu. Wanda duk ya zauna a wannan duniya, ko dai yana saya ko yana sayarwa. Na'am, ba wanda zai iya wadatar da kansa da komai. Dole kana buƙatar taimako a gun ɗan uwanka. Abinda ka iya ka taimake shi da shi, abinda ya iya ya taimake ka da shi. Shine wato taimakon da Allah ya yi tsakaninmu. Allah taimake mu. Waɗannan mu'amaloli duka akwai na halal, akwai na haram. Shine muke ƙoƙari mu ga mun gane na halal ɗin, kuma mu gane na haram ɗin. Na halal don mu aikata, na haram don mu nisanta. Shi yasa Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa ba wanda za mu yadda ya shiga kasuwar mu wannan, a Madina kenan ake magana, sai ya san hukunce-hukuncen saya da sayarwa. In ba haka ba kuma sai ya ci riba, ko ya so ko ya ki, sha'a am aba. Allah ya ba mu ikon sani da aiki da shi. Makon da ya gabata mun yi magana akan kasa-kasan ko rabe-raben kasuwa ko ciniki, saya da sayarwa. Akwai murabaha. Mun yi magana murabahan nan? Mun gama. Eh? A'a, ba da littafin ba tukunna. Mun yi bayanai, mutum ya zo da kayan sayarwa ya ce wa mai saya, na sayo shi kaza, na ɗinke shi akan kuɗi kaza. Misali, ya sayo yadi, ya ɗinka akan kaza ko an ɗinka masa, ya biya rini kaza, an goge kamar bugu kenan a kaza. To wannan zai iya cewa ya haɗa total, ya ce a kaza take a guna. Duk da cewa misali ya sai yadin 5,000 ne, amma sai ya ba da ɗinkin ko ya ɗinka ko aka ɗinka masa a 1,000.
Aka yi masa guga a 1,000, ko a nan aka tsaya, zai iya cewa tana 7,000 a guna. Kuna ji jama'a? Ko me za ka za aka biya ba, in ya ambaci 7,000 ɗin sai ce to kowace 1,000 za a bani ribar kaza, ko kowace 100 za a bani ribar kaza, sai a ga 7,000 na da makaranta abin da ta kunsa kenan. Sannan akwai abin da za a kidaya da shi, kamar mai ɗinki, guga, in akwai wani ado da ake yi, duk za a sa a ciki. Kuma abin da aka sa ɗin a sa masa ribar shi ma. Mun yi wannan bayani kashi uku. Shi abin da aka ɗora na aikace-aikacen da aka yi, mu ce 3,000, to shi ma a sa masa ribarsa. Idan sauran 5,000 an ba da ɗari ɗaiɗai, to wannan 3,000 ma ita ma a cire mata dubu ɗaiɗai, shi ne ribarsa, ko ɗari ɗaiɗai kamar yadda na faɗa. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Akwai abin da kuma za a sa shi a cikin idaya, amma ba za a sa ribarsa a cikin ƙidaya ba. Na'am? Wannan na faɗa na farkon ba gane ba? Na'am. To, wannan dai su ne bayanan da muka yi. Bari in sake karanta wani wuri. Yana da muhimmanci ne sosai sosai, duk da cewa ba kasafai mukan yi bai'ul murabaha a tsakaninmu ba. Amma tun da halal ne, to in an yi shi to a san an yi shi daidai. Bai'ul murabaha huwa an yu'arrifa sahibu sil'ati al-mushtariya bikamishtaraha. Mai sayan kaya ya tambayi mai sayarwa nawa ka sayo, wa ya'khudhu minha ko minhu riban, sannan ya ɗauki riba sa a ciki. Yace ko a jimlace, kamar ya ce ishtaraituha bi asharatin wa tarbahuni dinaran aw dinaraini, na saya ne dinari 10, ka bar ribar dinari 1 ko 2 a dunkule kenan. Ko kuma bi tafsil, wa huwa an yaqula tarbahuni dirhaman li kulli dinarin aw ghairi dhalika, zaka bani a kowane dinari zaka bani ribar kaza. Sai ya kirgi dinari nawa ne, dinari kaza, to kaza kaza sau kaza. Mun gane jama'a? Wa in zada sahibu salati shay'an alaiha, idan bayan tsabar kuɗin abin mai kayan ya sanya wani abu a ciki na wahalar da yayi wanda muka ambata, fa in kanat ziyadatu mimma laha aynun qa'imatun hasibaha sahibu salati ma'a thaman. In dai abin da aka yi za a iya ganin sa kaza ne, to mai sayarwa ya sa hadda shi a cikin kuɗin kayan. Shine kamar misali, ka sai yadi ka ɗinka, an ɗinka, an gyaggyara, an goggoge, an yi wani ɗinkin hannu ko an yi wani abu da sauransu, duk a sa shi a ciki wannan, don za a iya ganin sa gashi. Waje ala laha qistan min ar-ribhi, shi ma wannan ɗin a sa masa wani yanki na riba. Shine bayanin da muka yi. 5,000 na ɗinka 1,000, na yi ɗinkin hannu 1,000, na goge 1,000, nawa? Takwas kenan ko? To wannan 5,000 shine kuɗin da ka siyo kaya, za ka faɗi haka. Sannan kuma ga 3,000. Wannan 3,000 abin da aka faɗa ɗin nan muhimmi ne, lahu ainun ƙa'imatu. Sa ce to wannan 3,000 kuma Ita ma kowace 1,000 za a bani kaza, a haɗa da kaza kaza na 5,000 shine riba, sai a haɗa gaba ɗaya ce ya biya. An gane ko da sauran? Wa zalika kal khiyadati was sibagati wal qisara, kaman dinki da rini da bugu misali. Wa in lam yakul laha aynun qa'imatun, idan kuma abin da aka yi ba wani abu ne da za a gan shi a jikin kayan ba, wa amilahu bi nafsihi, me kayan ne ya aikata abin da kansa, ka tsayi da ka saya sai ka nannaɗe ka nannaɗe ka ɗaɗɗaure, ai aiki ne shi ma. To ko kai kai da kanka ko ka ba da kuɗi an maka, ba za ka sanya shi a cikin
Sai dai ya kosa.
aka saba kayan aiki wa kansa ne.
Gaskiya.
Mun gane ba wannan shi ko wajen nannaɗewa ko warwarewa lam yanzu ba fi tsamani, wannan ba zai iya cikin kuɗin da ya sai kayan ba. Ko me yasa mata wani yanki na riba ba kamar yadda aka sa wancan. Jama'a mun gane? To, wa yajuzu law an yahsiba dhalika kullahu idza bayyanahu lil mushtari. To ga wata mafita. Ya halatta duk wahalar da kai, in dai za ka faɗa wa mai saya, ka faɗa masa kuɗin wahalar, ya yarda, to ya yi halatta. Wancan da muka faɗa, ko baka ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza ba, 8,000 ne kuɗin da na saya, nawa za ka bani? Ko kuma a kowace dubu nawa za ka bani? Ya halatta. Ba sai ka ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza ba. Wancan kenan. Amma a nan da za ka zo ka ce masa na saya 5,000, na ɗinka 1,000, an yi ado 1,000, na ba da gadi 500, na ba da dako 500, kaza na komai yawan abin kuma komai rashin muhimmancinsa, ka faɗa wa mai saya a ce total kaza kenan, to nawa za ka bani? Ya halatta. Na'am? Yawwa, ka faɗi komai, har da gadi, har da kuɗin mota, har da kuɗin dako, duk ka yi bayani. In dai ka yi wa mai saya bayani ya yarda, ya halatta. Amma da za a zo ka ƙi bayani, ka ce 10,000 ne, ka haɗa da waɗancan da wancan, ya ce 10,000 ne, ba yadda ba, sai in waɗanda da ainu ƙa'imatin ne. Oyo Allah. Wato kusan dalili kaman ba a ganewa. Ya wato tsabar ganewa kenan, na gane ka gane. To alhamdulillah. To wa in kadhaba, wala yajuzu al-kadhib fi ta'rif bi thaman. Haramun ne da ma ƙarya a ko ina ko? To haramun ne a yi ƙarya a wurin bayanin kuɗin kaya. Wallahi tallahi, a Kano ma kaza na sayo, na yi kaza, na yi kaza, kuma ƙarya haram. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rantsuwa mai kawo riba ce kuma mai halakarwa. In aka rantse wa mumini sai yadda, sai ya saya ko nawa kace, ta kawo maka riba kenan, kuma za ta halakar da abin da ta kawo. Ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ah, Iblis da ya rantse wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam, da ayyaki sai da ya rantse tukunna. To mumini ka ce Allah, ai sai aiki. Ko wa qasamahuma inni lakuma lamina nasihin, sai da ya rantse musu, shikenan kawai suka ci. To kaji, saboda haka mumini in an rantse masa da Allah yakan amince, amma fa a sani rantsuwa akan ƙarya Za ta baka riba, za ta halakar. Fa in kadhaba, idan mutum ya yi ƙarya akan kuɗin da ya sayo kaya, thumma qala al-mushtari ala ziyarati fi thaman, sannan mai saya ya tsinkayo ƙarin da kai masa na ƙarya, fal mushtari mukhayyarun, mai saya yana da zaɓi. Tunda na gano abin da ka faɗa ɗazu, ka sayar mun kaya kaza, ka ce kaza ka sayo, kuma na tambaya an ce ba haka ba ne, kuma na yadda da labarin da aka bayar, to na fasa cinikin ma kuɗi na. Mukhayyarun. In ya ga dama kuma ya ce na gano kayi ƙarya amma na yadda, shikenan. Eh, shine ya ce ya bashi da Allah. Bain an yumsika bi jami'i thamani aw yaruddu, aw yarudduhu, ko an yarud aw yaruddahu, ko dai ƙaryar da aka yi duka ya hada ya biya, ya yadda da abin da aka faɗa, ko kuma ya ce a bashi kuɗin sa ya fasa. Illa an yasha al-ba'i'u an yahubba anhu ziyarata, sai dai idan kuna da kyakkyawa ko ta irin wannan nau'i ne, shine gishu, ko kuma a haɗa abin da ya kwana da wanda bai kwana ba, bayan kuwa wanda bai kwana ba ya fi daraja, ko a ƙara wa nono ruwa, ko a sa nama a ruwa ya yi nauyi a sikeli da sauransu. Wannan duk ana ce masa gishu. Ta fil murabaha wala ghairiha, a murabaha gishu haram, a waninta ma gishu haram. Wa minhu an yaktuma min amri sil'atihi ma yakrahu al-mushtari. Daga cikin gishu, mai sayar da kaya ya ɓoye wa mai saya abin da inda za a bayyana abin zai sa mai saya ya kyamaci abin. Duk abin da kasancewa in ka faɗa mai saya zai rage masa kuɗi, to sai ka faɗa, in baka faɗa ba kuma sunanka kayan gishu. Ga wata riga ko riguna na sayarwa, kaɗa ma wani riguna da kyau suka, yadin ya yi kyau, ɗinkin ma ya yi kyau, amma bai faɗi komai ba, mai saya sai ya saya lura da kyan da ya gani. Bayan an gama saya an biya kuɗi an tafi, sai ka ce ai ka san wane da ya rasu ɗin nan, ai kayansa ne aka raba gado. Jama'a, ambaton kayan mamaci musamman tufafi yana da farin jini wurin saya. To in ka sai da kayan mamaci baka ce na mamaci ba ne, to mai saya yana da ikon ya ce a bashi kuɗinsa, kuma an masa hishu. Duk wani abu da zai rage wa abin daraja sai ka faɗa. Aw yuqallilu ragabatahu fiha, ko abin da zai rage son abin, kamar irin misali na mamaci zai rage son abin aiko. Wa in lam yakun aiban ka quli baqa'ihi indahu, ko da abin ba aibi ne a fili ba, kamar me? Kamar wannan kayan tun bara nake zaune da shi an ki saya, amma nawa zaka saya? Ai ka san in kace dai shekaran jiya ka kawo gashi saura guda biyu, wataƙila mai saya zai fi saya, amma ce tun bara kowa ya zo ya taɓa ba zai saya ba. Wannan zai rage wa abu daraja ko bai zai rage ba? To sai ka faɗa tun da zai rage masa daraja. Shi yasa nake maimaita wannan abubuwan, muna ciki, ya kamata mu yi da kyau kuma a gane kuma mu yi aiki. Fa in fa'ala zalika fal mushtari mukhayyarun bayna an yumsikaha bi jami'i thamani aw yarudda aw yarudda. In dai aka yi wa mutum wannan, yana da zaɓi ko ya karɓa haka bayan an yi cinikin an gama, ko ya karɓa haka, ko kuma ya ce a bashi kuɗinsa ya fasa. Ina fata an gane ya jama'a. Man ishtara sil'atan ila ajalin, wanda ya sayi kaya na sayarwa bashi. Fala yabi'u. Fa in fa'ala fusikha al-bay'u, idan ya aikata haka a ɓata cinikin. Jama'a mun gane kaɗan kenan daga cikin bai'ul murabaha, kuma yana da kyau mu ƙara bincike a littattafan fiƙihun musulunci, musamman wanda Allah ya yi masa jarrabawa ya sa kasuwanci shine sana'arsa. Kuma ma mun ce ai da ɗan kasuwa da wanda ba ɗan kasuwa ba kowa yana saya, amma dai ba kamar wanda ta hanyar ne yake samun abincinsa ba, Allah yake ba shi, ba kamansa ba. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Shi yasa Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya wancan magana, kowa zai shiga abu ya koya. To ba zan iya in sa in koya ba, to ka riƙa tambaya kullum. Wanda yake tambaya ai malami ne shi ma, dan shi ma za a tambaye shi kuma zai iya faɗar abin da aka faɗa masa, ko da ba a ce masa ga littafin ba. Bai'ul musawama, kasuwanci na biyu, tayayyeniya, tayi. Wa huwa an yatafawada al-mushtari ma'a al-ba'i'i, mai sayarwa da mai saya sai mufawada. Mai mufawada shine a yi ƙoƙarin yin yarjejeniya. Nawa ka saya? Na saya 100. Ƙara, na ƙara kaza. Ƙara, na ƙara kaza. A'a, albarka kaza. Shine mufawada, ana cewa musawama. Kuna ji jama'a? Domin shi mai saya da mai sayarwa kowa ƙoƙari yake yi ya yi wa ɗan uwansa dabarar da za ta sa ya bashi da sauƙi. Mai saya yana so ya saya da sauƙi, mai sayarwa yana so ya sayar da tsada. To an yadda a yi wani mumakasa, almumakasatu, iya tayi. Yasa wasu suke yin bai'ul isti'man, wato cinikin amana. Za mu karanta insha Allah ta'ala. Shi bai iya tayi ba, yanzu ya zo da kuɗi sai masa wayo, kuma shi kenan ciniki ya sha. Dama ba a ce in ba ghaunul fahish aka yi wa mutum ba, don an sayar maka da tsada ba dole ba tilas ba ne sai kamar, sai dai ya zama ghaunul fahishi. Ghaunul fahish kuma yana da sharuɗansa. Saboda haka sai ce da Allah ga kuɗi na a sayo mun kaza. Ka nemi wanda ya fi ka sanin kuɗin huhun goro da kyansa. Kamar malam Sani Ladan, ka ce da Allah sai mun huhun goro mai kyau. Ba ka gama ba? In ka je da kanka, in ba a yi sa'a ba, in kai aka samu wanda baya damuwa da haram, sai baka mummuna. To kowane abu akwai wanda ya san shi. Yanzu ka ce kana son mota ne, ka bani in sayo maka mota. Ayin na sayo kai ka sani. Na ga mai kyalli ba sai a biya ba. Mun gane jama'a? To musawama kenan. Huwa an yatafawada al-mushtari ma'a al-ba'i'i fi thamani hatta yattafiqa alayhi. Kaza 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 kaza, a ƙara albarka kaza. Musulunci ya yarda da wannan, har su yi ittifaki a tsakiya ko inda suka yi ittifaki. A za mu so akwai wani mai fita wani.
To ga shi ma zai zo insha Allah ta'ala. To wannan cinikin nan a taya a ce albarka kaza kaza shi ya fi kuɓuta. Don bai'ul murabaha da muka faɗa akwai bayani, sai ka ce kaza, sai ka ce kaza, banda kaza, banda kaza. Shine wasu malamai suke cewa barinsa shi yafi, saboda yawan bayanai da kuma manta wani, a faɗi abin da babu ko kuma a manta abin da yake da akwai. Saboda haka shi musawama shi ya fi kuɓuta, shi ma haramun ne a gishi fihi. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Sannan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik ya wallafa a lokacin da yake cikin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya karɓi ayyukansa kyawawa, ya yafe masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Karkashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris Da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam, ya ji kan dukkan magabatan da suka gabata da suka yi wa musulunci aiki. Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya masa taimako da kariya, ya kare dukkan mataimakansa masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari. Allah ya sanya mu a aljanna gaba ɗaya. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Muna magana akan bai'ul musawama, shi ma kamar da muka faɗa, wannan ya taya a taya a taya a taya a taya ya halatta, ba kamar madda ake fahimtar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'din, wa fi riwaya la yasumu. Saumu daban, bai'u daban. In aka ce la yasumu ahadukum ala saumi akhihi, kar ɗaya yayi tayi akan tayin ɗan uwansa, ba'da tarakuni wa taqarubi. Wannan na saya 1000, ya halatta wani ma ya sake tayawa. Amma lokacin da aka ce to kai mai kaza ƙara kaɗan in sayar maka, kai mai kaza ƙara kaɗan in sayar maka, an kusace shi da abin ko ba kusace shi ba? To haramun ne a lokacin wani kuma ya sake tayawa. Ina fata an gane, in an taya an yi haram. Wannan tayi kenan. Sannan ciniki akan cinikin ɗan uwanka, saya akan sayan ɗan uwanka, ko kuma sayarwa akan sayarwar ɗan uwanka. Kamar yaya? Ka zo ka ci kanti ka sai kaya, an sayar maka, sai ka laluba ka ji ba kuɗin a aljihu, kai da Allah ka yi haƙuri zan je in dawo in kawo kuɗi na saya. Wataƙila bai san kawai zai baka kayan ba sai ka kawo kuɗi. Kawai ashe wani mai kanti yana kallon ku, da ya ga mai siyan zai wuce, ce kai yaya ne aka yi? Ce na sai kaya ne a nan, saboda haka na ga na saya ya sayar min, amma zan je ɗauko kuɗin. Bai ce nawa ya sayar maka? Ya ce ai 10,000. Ce 10,000, je ka kawo 9,000. Je ka kawo nawa? 9,000. Ya yi sayarwa akan sayarwar ɗan uwansa, ya yi haram. Yana da kayan shi ma a fasa na mai 10. Yawa, shi kuma wannan mai saya tun da ya ji an rage masa ɗaya, ai da wuya bai biya ba, ya yi haram. Kun gane jama'a? Ko kuma saya akan sayan ɗan uwan, an saya an sayar, sai shi mai sayarwa ya ce, shi mai saya sai cewa mai kaya, ka sayar min 1,000? Ya ce, na sayar maka. Sai shi ashe wani mai so ya saya, mai so ba wancan mai so ya sayar ne, wannan ko mai so ya saya, sai ce na saya 11 a madadin 10 da aka sayar wancan. Sai ya ce wa mai kaya na saya 11. Haram. Jama'a kun gane abun kashi nawa ne? Kashi nawa? Saumu da saya da sayarwa haramun ne ka yi akan na ɗan uwanka. Allah sa muna ganewa. To sai bai'ul muzayada, shi kuma za a daga kayan ne. Wannan mai kofi da mayafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yana roƙo, sai ce kai baka da komai ne? Yace ina da moda da mayafi. Yace kawo su. Aka kawo su, aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa zai sai wannan? Wani ce na saya dirhami ɗaya, wani ce na saya biyu. Annabi ya ce wa zai ƙara akan ɗayan? Wani ce na.
Wa zai ƙara akan ɗaya ya ƙara biyu ko uku? Sai wani ce na ƙara biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawo kuɗi. Ba a ce a jira wanda ya taya da farko sai ya ce ya fita ba, irin na jahiliya, irin na jahiliya, wai wani ya taya kaya ba wanda zai sake tayawa, ai za a cuci mai sayarwa. In ka kawo kaya aka ce ɗaya ya wanda ya riga tayawa, in ya ga daman yin mugunta sai ya ki ƙarawa, kuma a ce ba mai shiga, wai za ka shiga cinikin wani. To ƙarya ne.
Samu wani yi magana ko wani ya shiga.
A wancan ɗin ma duk ɗaya ne Alaji, duk ɗaya ne wallahi. Eh, sai ku ɗauka duka. Ina fata ana ganewa. Yawwa, kuma ina faɗa kullum, a musulunci fa ba biyan kuɗi shine kullum ciniki ba. Wallahi na saya an sayar min an gama. Yanzu za a tilasta mai saya sai ya kawo kuɗi, za a tilasta mai sayarwa sai ya kawo kaya, an gama. Wannan haka maganar huɗu ba ala khidbati akhihi, al khidba ala khidbati akhihi, shi ma irin wancan ne. In ba ta ƙaruwi aka yi ba, ya halatta a nemi aure mutum biyu uku kafin iyaye su yanke shawara. Kuma ba a so a daɗe ana ta faman abu ɗaya. Allah daidaita ku kenan, ya za tambaya wannan ya ce Allah daidaita ku. To an zo mutum biyu uku ana nema, to a yanke shawara. Ya halatta su yi neman, amma iyaye ku yanke shawara ku kuma, in dai ba ruwan ido ba har rashin mutunci ya shigo ciki, ko ba haka ba ne jama'a? Saboda haka, amma in aka ce wa ɗaya kai ka je ka gyara gida, wanda yake neman aure uban ya ce ka je ka gyara gida, me kenan? A'a, bai bashi ba. Yau an karkata gare shi, ko ba haka ba ne jama'a? Ko kuma ka je ka nemi sadaki mai kyau, har yanzu an bashi, amma akwai alaman an karkata gare shi ko? To a lokacin haramun wani ya shiga nema. Allah sa mun gane. To shine ya ce mana huwa an yunadiya ala sil'ati wa yazidu an-nasu fiha. Me kaya ce yunadi ala sil'ati, jama'a ga kayan sayarwa, na saya naira kaza, wani ce na saya kaza, wani ce na ya halatta tsaf, karma wani ya sake wani kokonto a ciki, ko a cikin awaki ne ka faɗa haka, ko a wurin na kama na kama ɗin nan, za wani na kama. To hatta ya kifa ala akhiri za'idin, har mai sayarwa ya tsaya akan mai ƙari na ƙarshe, akhiri za'idin, fa ya akhudha, sai ya karɓi kaya ya ba da kuɗi, shikenan. Walaysa hadha mimma nuhiya anhu min al-musawamati ar-rajul ala sawmi akhihi, baya cikin wanda aka hana a tayi akan tayin dan uwansa. Kun ji jama'a? Li'annahu lam yaqa hunaka rukunun wala taqarubun, babu rukuni babu muqaraba. Fa in a'ta rajulani fi sil'atin thamanan wahidan tasharaka fiha. Na saya kaza, wani ce na saya kaza, suka saya iri ɗaya, ni kuma sai ce kawo kuɗi, kenan ya sayar wa mutum biyu. Eh to aka ce na farkon za a baiwa. Wakila innaha tasharaka fiha, shine su yi tarayya a ciki. A ce tunda an ce ka saya kaza an sayar, wannan ma saya kaza an sayar, wataƙila ma muryarsu gaba ɗaya ta fito. Wannan ya ce na saya 10, shi ma wancan ya faɗa haka, daidai suka faɗa, tasharaka, to su yi tarayya akai, a raba biyu, kowa ya kawo rabin kuɗi in abin da ake rabawa ne. Wakila inna halil awwali, in an samu na farko, ƙila Na farkon za a baiwa, ya fi adalci. Kamar da suka nemi mata, mata ɗaya, su biyu, su uku, aka je ɗaura aure, duk aka ɗaura da su. Zatul waliyai ne, in ji malamanmu na fiƙihu, mata mai waliyi biyu, yarinya ta girma ba uba, don uba shine mujibiri, ba uba sai yayu ko baffani, ɗaya a Duku ɗaya a Kumo misali. Na Duku ya kawo gwaninsa, na kuma ya kawo gwaninsa, ko tana da uban ma, uban ya ce ya ba su dama. To ba da daman aure in ya baiwa wa ko ƙane, hukuncinsu ɗaya ne, gidansu ɗaya da wa da ƙane. Sai an duba girman shekaru, to mu muna girmama wannan, amma a shari'ance da wa da ƙane duk ɗaya. Shi wannan na Kumo ya samu gwani ya ɗaura aure ƙarfe 5, na Kuma ma ya ɗaura aure ƙarfe 5, kowa da gwaninsa. Wani ya ce yaya zai yiwu? In ce to ya aka rubuta? In ba zai yiwu ya za ka rubuta? To shi kenan, idan an san wanda aka fara ɗaura aurensa to tasa ce. Amma idan wanda aka ɗaura aurensa daga baya ya yi wuf da ita, to ta kuce wa na farkon. Allah sai bari mu karasa wannan su ne yawa ya ce ba shi ne aka hana ba, li'annahu lam yaqa hunaka rukun wala taqarub. Shine mun gama wannan. Wa yahrumu najashu fil muzayada. Najash ba najas ba, najash. Me bai'un najash? Cinikin kore, cinikin kore. Ba kawai ya je Kano misali, ai ban faɗi sunan ƙauyen ba ko? Ba ƙauye ya je Kano zai sai kaya, ba Kano ya sa ɗan kore. Idan kaga an zo za a saya, ka dubi yanayin mutumin, sai ka zo ka taya fiye da yadda ake sayarwa. Ɗan ƙauye ya zo ya taya, ya ce 10,000. Yawa, idan za ka ga wannan, kai ka ga wannan, ka ce 10,000. Sai kawai ɗan kore ya shigo ya ce ina sauran zannuwan nan na shekaran jiya da na saya sun kare ba, akwai saura? Ya ce a ga guda ɗaya dai, wannan iya so ko zai saya ko ba zai saya ba. Shi wannan da ya saya 10,000 yana ji bawan Allah, ya ka ce watakila 8,000 ake sayarwa. Sai ɗan kore ce in ba zai saya ba ga 10,000. Sai ya riƙa shafa wando. Ɗan ƙauye sai ya ce a bani fa, ba ni na fara tayawa ba. Bai'un najash, cinikin kore. A bai'ul istirsal shine ciniki na sake ragama ga wani. Shine muka yi bayan ɗazu, ba kowa ya san yadda ake sai da komai ba. Kun gane? Wa huwa an yaqula ar-rajulu lil ba'i'i, shine mutum ya ce wa mai sai da kaya bi ni ko bi minni bi si'ir suqi aw bima tabi'u minan nas, ka sayo min abu kaza da farashin kasuwa. Kai in ka je wayo wayo za a yi maka, ka sayo min kaza da farashin kasuwa, dama ka san ya iya sayan wannan abin. Ko kuma bima tabi'u minan nas, da ka sayo min kaza yadda ake sayarwa mutane. Wa yahrumu fihi al-ghishu, haramun ne ai gishi, wa tadlis. Tadlis nau'i ne na gishi shi ma. Wal kadhib, ƙarya ma haramun ce. Wa aidan huwa bai'u alladhi ista'mana al-mushtari al-ba'i'a. Wannan istirsal Shine cinikin da mai saya ya amince wa mai sayo masa ko mai sayar masa. A kawo mun abu kaza guda kaza, ka yarda da shi, ya kawo kace kaza ne, za ka biya. Fa ya'khudhu al-mabi' bis-si'r alladhi yu'riduhu al-bai'. In aka kawo, zai karɓi kayan da farashin da mai sayar wannan ya ce ya sayo ko ya sayar masa. Wa yusaddiquhu fihi, kuma ya gaskata shi a ciki. Wa ya'khudhuhu al-mushtari biduni mufasalatin, kuma zai karɓa ba tare da bin diddigi kaza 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 ba, a'a, ya yarda da shi dama. Alhamdulillah, kaɗan daga cikin nau'o'in ciniki guda huɗu, dukkan su halal ne, amma kamar yadda muka faɗa, bai'ul musawama ya fi sauƙi a taya a ji, ba murabaha ba. Bai'ul murabaha ga littafi kenan. حدثني يحيى عن مالك الأمر المجتمع عليه عندنا في البز، في البز cikin sai da riga, tufafi, ya sharihin rajulu bi baladin, da wani ya sayo a wani gari, thumma yaqdamu bihi baladan akhara, sannan ya zo wani gari da shi, fa yabi'uhu murabahatan, ya sai da shi bai'ul murabaha da muka karanta ɗin nan. Innahu la yahsibu fihi ajr samasira, ba zai kidaya ladan dillalai a cikin kuɗin kaya ba. Kuɗin da ka biya dillali baya cikin kuɗin da zaka ce na sayo shi kaza, ka lissafa da shi. Wala ajri tayyi, ko kuma ladan nan naɗe maka. In ka ce ma kai baka yi da kanka ba, ka bai wani yayi maka, to ba za a sa a ciki ba, don abin da mutum ya saba yi wa kansa ne. Wala shaddi, ko kuma ɗaure kayan ina nake tattara ɗaure. Wala nafaqata, ka ce na ci abincin kaza a hanya, ba ruwan wani da abincin da ka ci. Amma dai idan kana so ka haɗa hadda shi, sai ka yi wa mai saya dalla-dalla. Mun faɗi wannan a baya. Wala kira a baitin, haka gidan da ka biya haya, hotel, ba za ka sa kuɗin hotel ɗinka a cikin kayan ba, sai in ka yi wa mai saya bayani. Ku riƙa faɗan haka jama'a, kar wani ce an hana samsam. In dai ka yi wa mai saya bayani, ka haɗa total har da shi, ya ce ya yarda, shi kenan. Fa'ammal kira'u, amma kira'ul bazzi, amma hayar kayan tufafin, fi humlanihi, wurin ɗaukar a loda da gari kaza a kai gari kaza, fa innahu yuhsabu fi asli thamani, ɗauka daga gari kaza zuwa gari kaza za a lissafa shi a cikin kuɗin kayan, amma wala yuhsabu fihi ribhun. Kun gane jama'a, ba za a kidaya ribar a cikin wacce za ta kawo ƙarin riba ba. Allah sa dai kuna ganewa jama'a. Illa an yu'lima ko yu'lamil ba'i'u man yusawimuhu bidhalika kullihi. Kun gani? Sai dai idan mai sayarwa ya sanar da mai tayi, na ce ko meye ne ka kashe a kai, in dai ka faɗa wa mai saya, mai tayi, ya ce ya yadda, to ya halatta. Ka ce ka ai da kaɗan da ko ka bashi kaza, wani yaro da ya zo ya tsare mun kafin in sallah na bashi kaza, da aka ɗauka aka kai kaza aka sauke, da aka ɗauka aka kai gu kaza na ba da kuɗin mota, na loda a mota aka kai mun kaza, saukewa aka ba da kaza, na zo na kai sito aka ba da kaza, na kuɗin hayar sito kaza. In dai ka faɗa wa mai saya haka ya amince, shi kenan. Fa in rabbahuhu, idan ya musu bayani duka mai saya ya ji, suka ba shi riba ala zalika kullihi, akan wannan duka, ba'da ilmi bihi, Bayan ya san abin ya bai jahilce ba, fala ba'asa bihi, babu laifi. Qala malikun fa amma al-qusara, amma bugu, wal khiyata da dinki, wasibagha ko wasibagh da rini, wa ma ashbaha dhalika, da abin da ya kama da wannan, fa huwa bi manzilatil bazzi, to matsayin su ɗaya da tufafi. Yanda aka ce kaza, to an yi rini kaza, an yi dinki kaza, wannan na ta maimaitawa kafin mu zo karantawa. Yusabu fihi ribhu, za a sanya riba a cikinsa, kama yusabu fil bazzi, kamar yadda za a ce asalin sayan nawa kaza, to asalin waɗannan ayyukan kaza, to su ma riba su kaza. Fa in ba albazza, idan mutum ya sayar da tufafi, jama'a ana cewa tufafi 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 ko? To da tufafi, da jaki, da doki, da gida, da gona, da abinci, da duk abin da ake iya sayarwa hukuncinsu ɗaya. An kawo maka bazzu, kar ka ɗauka maganar tufafi ce kawai, duk wani abu wannan bazzu ɗin ya wakilce su. Muna tare? Na'am. Fa in ba albazzu, idan ya sayar da tufafin, walan yubayyin shay'an mimma sammaitu, inji Imamu Malik kenan rahimahullahu ta'ala. Idan mutum ya sayar da tufafin bai bayyana komai ba daga cikin abin da muka ambata din, yake faɗawa mai saya, fa innahu la yuhsabu lahu fihi ribhun, ba za a sa riba a ciki ba. Fa in fata albazzu, idan tufafi ya kubce, ta ya zai kubce? Kaman ya saya shi ma ya sayar, wanda ya saya ya bar garin ko ba dan garin ba ne dama, to fata kenan. Kun gane? Fa innal kira'a yuhsabu, to hayar da aka biya za a iya sata a ciki, ba za a ce a fasa hayar ba. Wala yuhsabu alaihi ribhun, amma ba za a kidaya ribarsa a ciki ba. Fa in lam yafutil bazzu, idan kuma tufafi bai kubce ba, fal bai'u mafsukhun, cinikin ɓatacce ne, bainahuma, tsakanin mai saya da mai sayarwa, illa an yatarabaya ala shay'in mimma yajuzu bainahuma, sai dai idan sun yi yarjejeniya a tsakaninsu, mai saya da sayarwa da mai sayarwa sun yi wata yarjejeniya a tsakaninsu wacce ta halatta a ƙa'idar ciniki, to ya halatta a tabbatar da wannan ciniki in an yi shi haka nan. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Amin. Akwai tambaya? Bismillah. Alaikum assalam.
Aka mana bayani ya ba da dama kamar mutum ko su nemi yarinya. Sai zama
Kafin a yanke shawara.
Eh, ga mara shawara. Ba a yi shawara ɗin an hakutar da sauran. Halaccin su haramun ne sake barin wani ya shigo kenan. To shi kuma ba wani illa, shi kuma in ya fita kuma shi ne ya yi.
Ya an bar masa sai ya fita?
Eh, ko ba wani.
A'a, bai kyauta ba mana kai kuwa. Bai kyauta ba. An bar masa an ce jama'a an kori. A to ai ka san ta Imamu Malik din. Muna tsoron mu halatta abin da Allah bai halatta ko ya haramta mu haramta abin da Allah bai haramta ba. Muna tsoro. Bai kyauta ba dai. Abin da na sani kenan. Gaskiya gaba.
Ko inda ya ba komai ba abin da ya ji wani abu ba bai kyauta ba. Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda ya cewa mutum ya sayo ya kawo shi ya wancan da ba da kuɗi ba matsala. Wani lokacin ya ka ba shi kuɗi wannan sai ya ɗora da kuɗi wahalarsa.
Eh. A shi sai ya faɗa, amma sai ya faɗa mai kayan aiko? Na sautu. Ko? Wani ya ba da sautu a sayo masa kaza, yawanci ba a cika sanin farashi zaunanne ba. Wani lokaci ya tashi, wani lokaci ya faɗi. Idan dama shi wannan ya sani cewa ba kyauta za a yi masa ba, don dole a yi abu a cikin fahimtar juna, saboda haka zai je duk wahalar da ya yi, idan ya dawo ya faɗa wa mai kaya wanda ya masa sautu, na sayo shi kaza amma na biya kuɗin dako, na biya kaza, na biya kaza, saboda haka kaza kenan, wannan yayi. A gane? Amma kar ya je ya ce kuɗinsa kaza ya yi ƙari, wani ya sayo masa ƙasa da wannan nakan, rashin gaskiya ta shiga kuma ba zai ƙara ganinka da kallon gaskiya ba. Ka gama naka? Karatun jiya? Makon da ya wuce. Min? Hubbil ban, habbil ban. Abin da yake fitowa daga cikin ƙwayar banu shine man. Ai na yi dogon bayani a nan. Ka tambayi makwabcinka. An ce a Ethiopia da Jazira ake samu. Na'am.
Ciniki na sisa amince da mutum ka ba shi kaya ka sayar masa misali. Sai na ɗauki
Ko simsar ko dallal. Dallal shine dillali ai da Hausa. Dallal da Larabci. Na'am.
Sai na ɗauki kuɗin wake na sai na ce wani sayar mini a kasuwa.
Na'am.
Aka tsaya sai ya bugo mini an sayi waken ka akan kaza.
Eh.
Sai na ce to a karɓo kuɗi.
Na'am.
To cin haka shi kuma da ya je sai ya ƙara naci.
Sai da ya ƙara masa.
Sai da aka ƙara wani abu a kai. Tunda ya riga da ni na amince a kan wancan. Da ya zo sai ya cire wannan ƙari da aka samu daga baya. Ya kawo mini asalin abin da ni na yi amana.
Eh, shi ya ci haram. Ya ci haram. Don ba wani kwane-kwane ya ciki. Wato shi yanda aka sayar, yanda mai kaya ya ce ya sayar, da in ya san zai je ya matsa a ƙara, in an ƙara sai ya kawo duka, ya ce ai da na je na ce ya ƙara kuma ya ƙara. Wannan wajibi ne ya faɗa haka. In ko ya ci, ya ci haram. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.